Daga ƙarshe, ku sani cewa masallaci shine wurin da Allah ya fi so. Don haka ku kashe kuɗaɗen ku don gina Allah masallaci. Jama'a, don Allah mu yi wa kanmu adalci. Ku duba yadda muke gina gidaje na katari, gidaje na kecere ni. Ku duba yadda muke hawa motoci masu tsada, masu ɗaukar hankali. Amma don Allah ku duba masallatanmu a cikin gari. Talauci da masallaci suke ciki yau. Ku duba yadda coci-coci suke a ƙasar nan. Coci suna da arziki, suna da kuɗaɗe, amma banda masallatanmu. Coci ɗaya sai ga yana da miliyan barkace. Mu yanzu wasu masallatan ma ko account ba su da shi saboda bala'in talauci. Mun rayu akan bara. Yanzu al'umma musulmi har yau ba za mu waye ba, har yau ba za mu waye ba dangane da roƙe-roƙe a masallaci. Yanzu masu kuɗinmu, ba za ku yi wa masallatan ku hannun jari ba? Ba za ku kama musu shaguna a kasuwanni ba? Yanzu haka za mu ƙare kullum muna zagayawa da hula, ana tara mana ₦10, ₦20 don lura da masallaci, don saka injin masallaci, don saka mai don masallaci, don yi wa masallaci sola. Mutane suna gina gidaje na miliyoyin kuɗi suna rufewa, ba sa kwanciya a ciki, ba sa zama a ciki. Amma yau ga ɗakunan Allah suna cikin talauci. Duk inda ka ga coci a ƙasar nan zaka ganta tafka tafka, musamman manya-manyan cocin ƙasar nan. Ko kwatanta su, arzikin da ke cikin su wallahi baya masallaci. Duk wanda yake zuwa coci a ƙasar nan sai ya zo da wani abu da zai bayar. Amma banda musulmin wannan zamanin, sai dai surutu idan ba ta da inji ba, sai dai ya fada idan bai ji lasfika ba. Yau ba a kunna mana lasfika ba, to nawa ka ba taimako? Ka taba tambaya nawa ake biya mai sharan masallaci? Ka taba tambaya nawa ake ba da limamin masallaci allowance? Ko shi ba mutum ba ne? Ba ya so ɗinka riga limami, ba ya so ya ci abinci mai kyau limami, ba ya so abin hawa mai kyau limami, bai da mata limami, ba a masa haihuwa limami, ba ya da 'ya'ya suna zuwa makaranta limami, ba ya so ya sha mai kyau limami, ba ya so ya ci mai kyau limami, ba ya so kaza. Kowa yana karɓar albashi, amma ban da liman. A ina aka ce kana ba liman albashi? Akwai wanda ya kamata a taimakawa a inganta rayuwarsa irin limamin masallaci? Saboda maganin rafkanuwa, mu canja tunani. Idan mun gina masallatai, to mu gina masu kula da masallacin. Dole a bawa ladani albashi mai kyau da zai zo ya kira sallah, kada ya sa mutane su rinka makara. Dole a bawa liman albashi mai kyau, saboda aikin ofis ne yake mai kyau, a yi masa ofis mai kyau, ya zo rinka sallah yana ba da fatawa yana karantarwa. Dole mu tsabtace masallatanmu. Amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bil masajid an tunazzafa wa tutayyaba. Hadisi ne manzo Allah ya yi umarni, ya ce masallatai a tsarkake su, a sa musu turare, a rinka sawa masallaci turare kullum. Haka annabi ya ce alaihi salatu wassalam.